Da ɗumi-ɗuminsa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar yadda muka kawo muku rahoton da 'yan sanda suka kama matan 'yan ta'adda guda biyu waɗanda ke ɗauke da alburusai da kuma makamai waɗanda za a shigar da su ƙananun hukumomin jihar Zamfara domin ci gaba da gudanar da ta'addanci a yankin. A gefe guda kuma, gwamnatin tarayya ta fara bincike akan masu ɗaukar nauyin ta'addanci a yankin arewacin Najeriya. Jama'a, don jin yadda abin yake, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Gwamnati ta fara binciken masu ɗaukar nauyin ta'addanci a yankin arewacin Najeriya. A baya an rawaito cewa gwamnatin tarayya ta fara binciken masu ɗaukar nauyin ta'addanci da ya hana mazauna jihar Zamfara da sauran sassan arewa maso yammacin Najeriya zaman lafiya. Gwamnati ta fara binciken ne bayan yawaitar musayar yawu da zargin juna da ɗaukar nauyin 'yan ta'adda a jihar na Zamfara tsakanin Gwamna Dauda Lawal da kuma ƙaramin ministan tsaro, wato Bello Matawalle. To, al'umma, kun ji dai yadda abin yake. Muna so don Allah jama'a ku yi mana comment tare da yin addu'ar Ubangiji Allah ya tona asirin duk waɗanda suke da hannu akan wannan ta'addanci da kuma uzurawa al'ummar yankin arewacin Najeriya. Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Jama'a, da buƙatar ku dinga yin wannan addu'a, ku rubuta mana a comment section, domin addu'ar mu ce kaɗai Allah zai duba ya warware mana wannan al'amura da ke faruwa a yankin arewacin Najeriya. Mu haɗu a comment section. Muna godiya.